Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 14. Kwana ta yi bani baki da shawarwari. Ina jin ta kuma ina ɗauka. Kalmar dai guda ɗaya ce, na yi haƙuri. To in ban yi haƙuri ba ya zan yi? Da safiyar ranar Asabar ƙarfe 9 na safe, tawagar ango da waliyansa suka miƙa. Ko sallama ya Ishaq bai min ba, kuma bai bar min komai ba. Ina wanka na ji su Anty Nasara na magana sun fita shi da Jamal. A tunaninsu zai dawo, sai zuwan Badariya ta tabbatar da sun miƙa hanya kuma ba dawowa zai yi ba, tunda can amaryan za ta zauna. Ban yi amfani da kayan Anty Binta da ta bani ba, domin Yaya Asiya ma ta ɗinka mana atamfa mu huɗu har da Hafsa. Ɗinkin ne Yaya Mariya ta tsaya ta karɓo mana. Ganin har 11 ta yi, kawai sai na ce su dafa sauran shinkafar da ta rage mana, dama bata wuce tiya 4 ba, tunda ya Ishaq ɗin bai ce komai ba. Kayan miya kuma sai su yi miya da shi. Yaya Mariya sai faɗa take tana faɗin, haba ai ko dai darajar ƙashin miya ma samu. To kafin ma a tashi a ɗaura sai ga Anty Binta ta zo da maganar can gidan mama za mu koma a yi bikin gaba ɗaya. Yaya Mariya ta daska tsalle ta ce wallahi ba wanda ya isa. Shikenan saboda sun maida ni banza a banza, taron ma ni da dangina sai an yi min iko da shi. Anty Binta ko ta ƙi tafiya, ta ce ƙafar ta ƙafar mu. Ai nan ɗin gidan maman duk ɗaya ne. Su Yaya Asiya suka shiga tsakaninsu, amma sun fara cacan baki. Na yi kuka kukan baƙin ciki da wannan tozarcin da aka shirya min. Yaya Mariya ta yi rantsuwan ba za ta je gidan mama ba. Ko sallama haka ta ɗauki kayanta ta wuce Karofi. Inda Yaya Asiya sai Anty Nasara da Hafsatu da ke goye da Ahmad muka tarkata zuwa gidan mama. Aka kulle gidan, kiɗin ma na hannun Anty Binta. Ɗakin Badariya muka sauka saboda nan muke da daraja. Kallon mutunci cikin dangin mama ko ƙawayenta ba wanda ya yi mana. Gida cike da mutane sai harkar arziki ake yi. Samir sun shige yara sa'o'insu suna ta wasa. Anum ta saka anko, Musti kuma kayan 'yan kanti. Amir dai ban gansa ba. Anum ta ce da shi Uncle Jamal suka tafi. Abinci ma sai can da rana aka kawo mana, shi ma sai da Anty Mama ta shigo ne ta gama baki buɗe ta ce an kawo mana abinci, muka ce a'a. Ta fita ta samo mana waina da jollof ɗin shinkafa sai alala. Duk yadda na so na daure ma wannan wulaƙancin na kasa, har ta su Yaya Asiya abin ya taɓa su, suna tare da ni sun kasa fita. Hafsatu ce Badariya ta ja ta. Ƙawayen mama sai dai su leƙo suna dariya a wulaƙance. Sanda 'yan ɗaurin aure suka kira suka ce an ɗaura aure, haka Anty Binta ta riƙa rangaɗa guda ita da ƙawayenta. Ita ma mama an ce har da rawa sai da ta taka. Anty Nasara ta kalle ni ita ta share ƙwallon. Ta dafa ni kafin ta ce ki yi haƙuri Fa'iza, ki bar kuka, wata rana sai labari. Yaya Asiya abin ya ciyo ta sai ta kasa magana, har da kiɗan ƙwarya sai da 'yan Yamai suka yi. Sannan da daddare suka ƙure kiɗa da waƙar bikin Ishaq da Zainab suna rawa. Ni dai ina kan sallaya tun bayan da na yi sallar isha, ban ɗaga kaina ba, ina kai ma Allah kukana. Washe gari ma Anty Mama ce ta kawo mana ƙosai da koko. Mun gama karya su Yaya Asiya suka yi haraman tafiya. Na kalle su a marairaice kafin na ce tafiya kuma za ku yi? Yaya Asiya ta ce ki yi haƙuri Fa'iza, ya zama dole. Ga Hafsa nan ta zauna sai gobe sai ta dawo. Mu kam yau za mu tafi insha Allahu. Ban hana su ba domin suna da gaskiya. Gwara ka yi nesa da inda ba a san darajan ka ba. Da za su tafi har ɗakin mama suka je suka yi mata fatan alheri. Hajiyar Dala ba ta nan, da ita aka tafi Abuja, ita za ta karɓi amarya, an ce suna hanya yau za su dawo. Mama sai magana take har tana faɗin Nasara gwaggon taku dai ta ƙi zuwa, to ku shaida mata an ɗaura auren ba a fasa ba. Su dai ba su mayar mata da magana ba, suka musu sallama suka kama hanya ransu ba daɗi. Na so a ranar na koma gida, Anty Binta ta ce ban isa ba sai an watse taro. Sai yamma mutanen Abuja suka dawo. Hajiyar Dala murya har waje tana ba da labarin gidan arzikin da ya Ishaq ya nemi aure. Ta zo da turaren atamfa na iyaye guda 10 da kayan gara mota guda, har da shaddodi da kuloyi, kayan uwar miji da uban miji, robobi cike da kayan fulawa har da nakiya da alkaki. Ni ma Anty Binta ta kawo min alkaki da cincin, sai kula mai biyu guda ɗaya na karɓa na saka albarka. A bakin Badariya nake jin har da turmin atamfa aka ce a bani. Mama ta ɗauke ta ce ba za a bani ba. A raina na ce ko an bani ba zan ɗaura ba, ai ban dace da kayan alfarma irin shi ba, da su yafi dacewa.
A gidan muka ƙara kwana, sai ranar Lahadi da yamma muka koma gida. Bayan ni da Hafsa mun zage mun gyara gidan mama tas, sannan Anty Binta ta bani kiɗin gidan, ta tattara duka 'ya'yana muka koma gidana. Hafsa kuma na ce ta bari washe gari sai ta tafi. Da muka koma gida na zame jikina, na shige ɗaki na yi kuka na rarrashi kaina. Daga baya ranar ban yi moruwa ba, ina kwance a cikin ɗaki ina tunanin makomar rayuwata. Yaran suna tare da Hafsatu har ta ko da Ahmad Amir ne ya dame ta da ina Ummi, sai ta ce na kwanta bana jin daɗi ne tunda ta ga yanayina. Ita ta yi musu girki cikin sauran kwayanin taliyan da suka rage mana ta dafa, sai ta ɗibi tumatir ɗin nan tafasasshe ta yi miya da shi. Suka ci, ta zubo min, na ce ta ɗauke sa, ba zan iya saka wani abu a cikina ba. Tare da yaran suka yi ta buruntunsu a falo, ina jin su kafin ta yi musu shirin bacci ta raka su ɗaki suka kwanta. Ahmad kuma ta yi mai wanka, sannan ta kawo min shi ya fara rigima, na bashi nono. Washe gari tun safe Hafsa ta shirya bayan su Amir sun tafi makaranta. Haruna mai adaidaita na roƙa ya kai ta inda za ta hau motar Karofi. Ta bar ni daga ni sai halina a cikin gidan da ban san makomata ba. Tun kuma bayan tafiyar ta ban ƙara ji daga kowa ba. Hatta yaya Asiya bata kira ni ba. Dama Gwaggo na san ta yi fushi ga abin da kuma daman ya sake faruwa. Na san tun kafin su Anty Nasara su koma, yaya Mariya ta je mata da labarin komai. Hatta ɓangaren su mama ba wanda ya ƙara nema na, ballantana a ce bari a ga halin da nake ciki ni da 'ya'ya. To wanda ma haƙƙinsa ke kanmu bai damu ba, ballantana wasu. Tunda bayan auren ya Ishaq da abar ƙaunarsa ban ƙara jin sa ba, bai kira ni ba kuma bai min saƙon kuɗi ba. An wayi gari bani da ko sisi a hannuna. Na shiga damuwa, gashi kayan abinci duk sun ƙare, daga shinkafa sai sauran taliya ta rage min. Indomi ta ƙare saboda ina dafa musu sau biyu a sati suna tafiya da shi makaranta, sau ukun kuma na dafa musu taliya. Ranakun hadda kuma sai na dafa musu shinkafa, doya da dankali sun ƙare. Ƙwai daman kires ɗaya yake siya. Nama daman ba cefanensa ba ne, sai in yana gari ne yakan siya, in baya gari kuma sai abin da ya zama dole a gare sa. Lemon yara na makaranta ya ƙare, har da kayan ti komai ya ƙare. Sauran maltinan da ya siya tun wancan dawowar na riƙa ba su suna tafiya da ita. Sati 2 da auren ya Ishaq dabara gaba ɗaya ya ƙare. Na zauna na yi lissafin zama a haka ba zai haifar min da ɗa mai ido ba. Dole na miƙe na nemi sana'a, ba domin ni kaina ba, sai domin 'ya'yana su dogara da ni. Na fara tunanin sana'ar da zan yi. Sai komai ya ƙwace min, me na iya? Babu abin da na iya sai girke-girke, shi kuma in ba aikatau zani na yi ko a gidajen mutane ba. Na gama tunanin ko na samu sana'ar da zan yi, ai bani da jari, shi ma ɗin wata magana ce mai zaman kanta. Sai na saki wannan tunanin na fara tunanin yadda za mu kwashe da Anam gobe Litinin in za su tafi makaranta. Bana jin Amir, shi ya fi Anam nutsuwa, ita kam sai a hankali ita da Musti, tunda yara ne ƙanana akan Amir ɗin. Tunda na tashi a sukuku na dinga yi musu komai, inda Allah ya taimake ni tun wannan kayan miyan da su yaya Asiya suka zo min da shi, na yi miya da shi, sauran kuma na saka shi cikin ƙaramin firij ɗina, shi nake ɗiba kaɗan kaɗan ina amfani da shi. Taliya ta ƙare ita ma, sai na dafa musu farar shinkafa da miya, na zuba musu kowanne a basket ɗinsu. Bani da biskit ba lemo, ballantana a haɗa musu da shi kamar yadda suka saba. Ni da kaina na zauna ina goye da Ahmad da ya ƙi kwanciya sai rigima yake yi kamar ya tashi da zawon haƙori ne, jikinsa duk ya saki. Haka na riƙa ba ma Anam da Musti abincin nan a baki. Amir kuma yana ci da kansa bayan sun gama rigima bai tashi ba. Bai tashi ba sai da Anam ta duba breakfast ɗin ta ga ba biskit ba lemo, sai ta fasa kuka. Ina zaune ina kallon ta, baki na saki kawai ina kallon ta, a ƙasan raina na ji ɓacin rai kawai yana taso min. Dama ina jin haushi yadda Anam ta koyi shagwaɓar banza. Abu kaɗan za a yi mata sai kawai ta fashe da kuka, wani lokacin har da birgima. Miƙewa na yi da ƙyar, bata sani ba sai dai kawai ta ji saukan mari sai ta yi tsit. Na kalle ta raina a ɓace, cikin faɗa na ce, "Kika ƙara min kukan banza a nan sai na yi miki dukan tsiya. Zan baki babu ne Saudatu?" Na kira ta da ainihin sunanta sai ta kasa magana ta koma ta zauna. Tana son ƙara fashewa da kuka, tana jin tsoro. Amir da Musti sai suka tsorata. Suka kuma lafe a zaune, idanuwansu ya ciko da ƙwalla. Ganin yanayin su sai tausayinsu da tausayin kaina ya kama ni. Anam jikina na rungume ina share mata hawaye.
Ta lafe jikina tana sauke numfashi. Sai na fahimci yara irin su Anim ba sa buƙatar tsawa ko faɗa ko duka, a ja su a jiki sannan a lallashe su. Cikin yanayin magana ta na fara lallashinta ina faɗin, "Anim, biskit ɗinku ya ƙare da lemo kuma ba ni da kuɗi. Ki yi haƙuri ku tafi, in na samu zan siya muku." Ta ɗago hannunta da alamun kuka ta ce, "Umma, Dada fa yana ina?" Sai na kasa bata amsa. Amin ne ya ce, "Dada na Abuja." Mamakin sai ya kama na, ina ya ji baban su na Abuja? Wata zuciyar ta faɗa min zai iya sani ai, baban nasu na zauna ya hira da su kamar manyan yara. Ni dai na samu na lallashe su suka tafi. Haka nan da na zauna ta yi tagumi ina tunanin in yau sun haƙura gobe fa. Ko Badariya da kan leƙo mu lokaci bayan lokaci, ita ma shiru na ji. Ba ni da kuɗi a waya ballantana na kira ta. Ina gane lambar koma saboda ajami na rubutu. Haka washe gari ma da ƙyar Anin da Musti suka yarda suka tafi makaranta ba biskit da lemo. Na rasa yadda zan yi da su, kuma ko giyan wake na sha ba zan taɓa kiran ya Isha. Na san sauran abin da zai biyo baya. Shi da ya ijiye mu bai tuna da mu ba, sai ni ce zan neme sa. Ai ko bai neme ni ba sai ya tuna da 'ya'yansa, ya tuna da haƙƙin da kula da komai nasu yana wuyansa ne, amma bai iya tunawa da wannan ba tunda ya samu cikar burinsa. Anum ce ta ƙara tambaya ta Dada, sai na ce mata ya kusa dawowa. Amir ya ɗago kansa yana faɗin, "Umma, Dada wata umman ya samo mana a can Abuja." Mamakinsa ne ya ƙara kama ni, na kalle sa na kasa magana. Amir tun yana shekara 2 da watanni ya fara magana. Yaro ne mai wayo sosai. Cikin magana na ce, "Ya faɗa maka?" Kai tsaye ya ce min, "Uncle Jamal ba mun je har can ba. Umma, na ga Dada ya ci gayu sosai." Daga nan ban ƙara magana ba. Ina jin Anum na girgiza ni tana faɗin, "Umma, da gaske ne?" Musti na taya ta gwarancin. Da ƙyar na iya buɗe baki na amsa su da haka ne. Sai kawai suka fara murna. Anum kenan. Amir kuma bai tashi ba. Musti kuma ganin ta miƙe tana tsalle, shi ma ya miƙe yana taya ta. Ahmad na jikina yana lafe, ba barci yake yi, jikinsa ne ba daɗi. Zawon haƙori, sannan ba kuɗi ballantana na kai shi asibiti. Amir ne ya kalle ni kafin ya ce, "Umma, to tana ina, ina sabuwar umman tamu?" Kai tsaye na ce, "Tana tare da dadanku a can, Amir." Cikin maganarsa ta ƙuruciya ya ce, "Umma, to me yasa mu ma Dada bai tafi da mu gaba ɗaya mu zauna a can ba?" Murmushi na yi wanda ya fi kuka ciwo kafin na ce, "Wata rana za mu je, Amir, insha Allah." Zai ƙara magana na ce su ci gaba da aikin da aka ba su a makaranta. Hanun kuma sai ta koma wasa da Musti. Ni kuma sai na zurfafa cikin tunanin haka rayuwa za ta ci gaba da tafiya har yara sun fara gane wai wani abun. Akwai nan gaba akwai matsala in dai abubuwa suka ci gaba da tafiya a yadda suka faru. Ranar da ya Isha ke cika kwana 30 a Abuja, ranar Juma'a da yamma, sai ga Anty Binta Batagarawa ta zo. Na yi mamakin zuwanta amma ban nuna ba. Na je na ɗebo mata ruwa mai sanyi da nakan ɗiba a saka a firij saboda ruwan ledan ya ƙare. Na famfo muke sha. A wani ƙaramin jug na ɗibo mata na haɗo mata da ƙaramin kofi. Na koma na zauna a ƙasa ina gaishe ta. Amir da Anum suna haraba suna wasa. Musti kuma ya kwanta. Ahmad ne ke goye a bayana. Ina gaishe ta a wulaƙance ta amsa tana kallo na. Da ni da falon sama da ƙasa tana wani yamutsa fuska kamar ta ga kashi. Ruwan da na kawo mata ta kalla kafin ta ce, "Wannan ruwan fa, ba ku da na gora ne?" Cikin ladabi na ce, "Ya ƙare. Wannan na famfo ne nake sa a firij saboda yayi sanyi." Baki ta taɓe kafin ta ce, "Shine kuma ɗan fiye wata ba za ki iya siya ba? Komai kina jiran sai bawanki ya zo ya siya miki? Ko kin irin dabarun nan na mata da suke yi na taimakon mazajen su baki iya ba, sai dai komai ki kwanta shi ɗan wahalan yayi miki ko?" Na kasa dagowa ma in kalle ta, da ƙarfi take magana, shi yasa na ji ta sosai duk da ba duka ba. Ina jin ta har ta gama cin mutunci na ban iya ɗagowa ba. Sai can ta miƙe tana zagaye falon tana leƙa ɗakunan, ta dawo tana faɗin, Gaskiya Ishak ne da ya ce gwara na zo na duba kada ya kawo amaryarsa ya ji kunya. Ji yadda kika lalata ko ina na gidan nan, Fa'iza. Siyan a kawo wacce bata dace da irin gida ba kenan. Sanin darajarsa kika yi ballantana ki lura da shi. Ta ja ƙaramin tsaki kafin ta koma ta zauna. Ƙafa ɗaya kan ɗaya. Jakarta ta ciro wayarta ta yi danne-danne. Ta kara a kunne. Ina ji tana magana ban ji me take faɗi ba. Da ƙarshe na je na ji ta ce, "Kada ka damu. Ai zan ja mata kunne in ta yi ba daidai ba ka ɗauki mataki a kanta." Daga haka ta datse kira ta ƙura min ido kafin ta ɗaga murya tana faɗin, Ke wai baki da aiki sai goyo ne?" Kaina na ƙasa na ce, "Ba shi da lafiya ne." Baki ta taɓe kafin ta ce, "Uhum, kina ji?" Ta faɗa har da riƙe kunnuwanta. Na ɗago kaina ina kallon ta na gyaɗa mata. Tsawa ta daka min tsawa tana faɗin, "Matso kusa da ni domin ba zan iya ihu ba ina magana." Dole na ji jikina Dole na ja jikina kusa da ita. Kunne na ta kama guda ɗaya ta riƙe tana faɗin, abin da nake so na gaya miki shine gobe Ishak zai zo shi da Zainab, kuma nan zai sauke ta da farko. Ya ce gidan mama saboda ya san halin ki, kada ki ba su kunya. Ni na ce zan sauke ta tunda na san yana da gida har da mama har da mata da 'ya'ya. Saboda haka gargaɗi na farko shine zaki gyara gidan nan ko ina yayi fes, sannan ki shiga sashen sa ki gyara ko ina, nan Zainab za ta sauka har ta gama kwanakinta ta koma. Ta faɗa cikin ɗaga murya, lokaci ɗaya tana ƙara jan kunne na. Zafi nake ji amma na daure na kasa nuna mata rauni na. Cikin ƙara riƙe kunnenta ta ce, gargaɗi na gaba shine ki kama kanki, kin dai san ba ɗaya kuke ba. Zainab 'yar boko ce, sannan 'yar gata ce gaba da baya. Ki kula sosai, ki tsaya iya matsayinki, ki karɓe ta hannu biyu, ki mata hidima, duk abin da ta ce tana so ki yi mata. Kada ki ce za ki yi gaddama. Zaman ki lafiya shine Zainab ta koma Abuja babu abin da ya faru. Ishak ya ce na faɗa miki kada ki kunyata su a gabanta, ya san halinki, baki da tunani wani lokacin. Kina ji na ko? Idanuna sun kawo ruwa amma sai na maida su. Cikin rawar murya na ce, eh, na ji. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara.